Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa da abokai, fata an wuni lafiya. To, gaskiya muna sana'a turamen atamfofi, shaddodi, takalma, lesussuka, sannan da jakkuna, har da gyaleluwa ma muna yin duka sana'arsu.
Ya kuke yin wannan sana'ar ita?
To, sana'ar da muka yi gaskiya muna yin posting ɗin kaya kamar cikin groups ɗinmu ko kuma ga status za mu yi posting ɗin kaya. In ka gani kana so, za ka turo kuɗinka. In ka turo kuɗinka, za a tura ma kayanka duk inda kake. Hakanan na muka sana'a, kamar zan iya cewa online business na muka yi gaskiya. Gaskiya ana samun gwargwado sosai sosai, ana samu gare shi kan sai dai a ce alhamdulillah.
Tsawon wane lokaci kika fara shi wannan kasuwancin a yanar gizo?
To, wanga kasuwanci gaskiya ba a yi ba ya kai shekara 4 zan ce ko 5. Gaskiya an fuskanci ƙalubale, saboda babban dai ƙalubalen da na taɓa fuskanta shine na kira na yi odar kaya daga Lagos. Odar da na yi bata mancewa cikin azumi na. So sai an ka kira ni, na yi magana da direba akan zai taso da kayayyaki na dai mun kai magana da shi. So sai ga shi ban ga direba ba har tsawon kwana 2. In kira can kuma already dai mun yi magana da direba. Wallahi to kayan da ban samu ba kenan har yanzu da naka magana. Ban samu waɗannan kayan ba. To gaskiya shi a babban ƙalubalen da na fuskanta. Shi a babba gaskiya. Sai kuma ƙalubale guda, odar da na yi Kano. Na yi odar kaya Kano. Mun yi magana akan lesussukan da nake so, I think lace ɗin ya kai 10. Su kuma ɗaukar Cotonou, lace ɗin na Lagos na nika so, sai ya biyu na yi ciniki da wani nan Kano. Ya ce min lace ɗin na can Lagos na, saboda in na ce in yi oda Lagos zuwa ya kawo wurina za a ɗauki wani lokaci mai ɗan tsawo. To ko da ya kawo min lace ɗin na duba gaba ɗaya bugun Kano na. Shine kawai ƙalubalen da gaskiya gwargwado na fuskanta. Amma baya gare wa'in dai, to alhamdulillah dai zan ce.
Wannan sana'ar ta ya kuke gudanar da ita, ko kina da wasu mataimaka da suke taya ki yaɗa wannan kasuwanci?
Gaskiya ina da mataimaka waɗanda ka taya ni yaɗawa ko a cikin groups ɗina gaskiya akwai masu taimakawa, ga status ma akwai masu taimakawa. Haka ma ga gida, kamar a ce in mutum ya kawo, muna da masu delivery ɗin da za su ɗauki kayanka su kai ma duk inda kake gaskiya. Gaskiya fatan da nake da shi shine in ga na buɗe shagona nawa na kaina. In bar zan ci gaba da online business ɗin, amma duk da haka zan kira customers ɗina akan ga shago nan mun buɗe, za su zo da kansu su gane su da yawa, su zazzaɓa waɗanda suka so su yi payment sannan su tafiya su. Gaskiya shi a fata na yanzu.
Idan mutum yana son ansar waɗannan kayayyakin, ina zai same su?
To, zai same su gaskiya gidanmu. In kuma colors kaka so, duk kayan da ka irin kalolin designs ɗin da duk kaka so, sai dai kai contacting ɗina, zan tura ma duka kalar design ɗin da kaka so, sai ka yi choosing sai ka turo min back. Gaskiya bayan GDC, behind gidan biredin menu.
Wace lambar waya za a iya samun ki da ita?
09035137762. Da wannan lambar za a iya samu na, kuma da ita za a iya contacting ɗina ta Facebook ko ta WhatsApp, ko I mean ta WhatsApp za a iya contacting ɗina da ita insha Allah. Ya akwai ƙalubale har dai a ce hulɗayya tsakanin mace da namiji, saboda ni gaskiya customers ɗina akwai maza akwai mata, maza ma kamar zance sun yi yawa. So duk da ana cewa mazan ma akwai ɓata gari, haka matan ma akwai ɓata gari. Idan kasuwanci zaki yi, to ki tsaftace zuciyarki. Kasuwancin da zaki yi shi zaki yi. Kawai in ba kasuwanci ba babu wata magana tsakaninki da namiji. Su ma mata suna da nasu problem gaskiya. In ƙawance na harka ta mutunci a yi, in an sayi kaya a biya kuɗi, ba don wai kina ƙawata ba bai yiwuwa a ce kuma ki ɗauki abu gare ni ba ki biya ba. In ana haka haka, to zuwa gaba za a karya jari. Gaskiya shi dai a abin da zan ce. To gaskiya Wanga matsala babba ta ita ka saurin karyar da mutum. Ko mutum yana son ya achieving goals nashi, in mutane suna yawan kare shi, bai samu ya yi achieving abin da ya kaso ya gani. To don Allah ku yi hankuri, in kun ka sai abu, ku yi ƙoƙari ku biya mutum kuɗin shi. Duk da ni yanzu sana'a bashi gaskiya ban yadda at all, saboda na sha kashi kanta, yanzu kuma ban komawa. Shawarar da zan ba da kenan, don Allah, waɗanda sun kaji suna iya sana'a bashi, in sun karɓa, in sun ba da, don Allah in ka karɓa, yadda ya ɗauki amana ya baka, kai ma don Allah ka ji tsoron Allah ka mayar mai da abin shi. Ku rabu cikin salamun salamun. Ku biya bashi. Bashi dai wallahi yana hana mutum zama kabari. In ka ci bashi da kun ka yadda da kun ka yarjejeniya tsakaninka da kai da shi, ka biya bashin shi. Don Allah ƴan uwa, mu bar riƙe bashin juna. In muna yawan riƙe bashin juna, wala sai a ce at the end mutum gaba ɗaya ma ya rasa jallin shi gaba ɗaya. Kun ga ko inda aka son a tai, ai ba a tai ba, an dawo baya. Gaskiya haka ɗaya zan ce. Shawara da zan ba ku mata, ku kama sana'a. Ku kama sana'a. Sana'a tana da alfanu, tana rage bani-bani. To sana'a ma kanta ɗin tana ƙara zaman lafiya kan zamantakewa aure. Duk mu yawan matsaltsalun da aka samu kan aure, I think bani-bani yana ciki. Yawan bani-bani yana cikin matsalar da aka samu kan zamantakewa. In kina da sana'arki, ba ki da wani lokaci za ki cewa wai wane bani kaza. Kina da abinki, za ki ɗauka ki lalurar ki, ba sai an ji ki ba, sai dai a ganki da abinki. Wa'inda kuma kamar ni muke gidajen iyayenmu, akwai ƙannenmu, akwai lalurori ta yau da kullum. In kina sana'arki, ba sai ki yi ta cewa a baki a baki ba. Ke da kanki za ki ɗauki nauyin kanki. Don Allah mata, mu farka, mu kama sana'a. Sana'a tana da alfanu, sannan Annabi ya samu sana'a albarka. Don Allah mu kama sana'a. Ubangiji ya ɗaukaki kasuwancinmu. Allah ya sa mana albarka kan kasuwancinmu. Duk wani ƙalubale da za mu fuskanta kan kasuwancinmu, Ubangiji ya sa ya zamanto mai sauƙi gare mu. Allah in jaraba mu zai yi kan kasuwancinmu, Ubangiji ya jarabce mu irin jarabawar da ya san za mu iya ɗauka. To, shi dai abin da zan cewa. Na gode sosai da saurara ta da kun kai, da lokacin ku da kun ka bani, ƴan uwa. Na gode, Allah ya bar zumunci. Customers ina, ina alfahari da ku. Duk abin da muka samu kan ƙoƙarin ku na mun ka same shi. Gaskiya ina alfahari da ku. Na gode sosai.